Wasalatu wasalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Suna magana akan dattin haƙori. Dattin haƙori, cin zanzana na haƙori, gansa kuka na haƙori. Kana amfani da goro ne ka bar bakin daje-daje, ko kai mutum ne wanda yake ƙabusa mai shan sigari, ko kuwa a tsabar kawai amosani ne yake sa bakin naka yake hamami, yake wari, yake tashi, bakin ya dafe, haƙorin ya zama gaje-gaje. Don Allah a riƙa tsafta mana. Wani ma sai ka ga da matansa da iyalinsa, amma ba za ka so ka ga haƙorinsa ba. Idan ka zauna kusa da shi ba za ka so ka kai minti 2 ba, Allah Allah kake ka tashi, domin irin hamami da za ka ji bakin yana yi. Akwai wanda cuta ne na amosani amma sun ƙi tashi su nemi magani. Akwai kuma wanda tsabaragen tsabagen ƙazanta ce. Yanzu in ka je za ka yi sumbanta da to kana ma sumbanta kuwa kai, don da wannan bakin ba za ka je ka iya sumbanta ba. Shi yasa matan naku suke ta complain. Allah ya shiryar da mu. Idan ka san kana da wannan matsalar, ko kina da wannan matsalar, ko yaran kina da wannan matsalar na saukowar amosani daga haƙora, haƙori ya riƙa fitar jini ko ya riƙa wari ko datti, ga abubuwa guda uku rak wanda za a haɗa a riƙa makilin da shi, amma sai an yi haƙuri, domin akwai abin da yake ɗan sa wari wanda ba a cika son ma ka shiga mutane da shi ba. Menene shi? Shine tafarnuwa. Amma tunda ana neman lafiya, to za a ɗauki waɗannan tsawon lokaci, sati 2 ana yin amfani da wannan. In Allah ya yarda duk wani gansa kuka ko datti ko cin zanzana ko warin baki na haƙori duk zai tafi. Abubuwa guda uku. Na farko za a samu tafarnuwa. Tafarnuwa an san ta kamar albasa take, kullum ina ba da misali, a dunkule take. To sai a ɓare ta, sai a ɗauki sili 3. Zan haɗa maka haɗin lokaci ɗaya ne da za ka yi, alabashi sai ka ci gaba. Sili 3 sun isa. Sai a jajjaga su, a kwakwaɓa su ko a daddaka su. Hausa ce dai ga ta nan waje guda uku na bare sauran ka kira ni ka ce mun ka ce a yi mi. A jajjaga su, a daka su, a kwaɓa su, sai a aje su a gefe. Sai a ɗauko lemun tsami ƙarami, sai a yanka shi. To in aka yanka shi guda ɗaya ƙarami ya isa, rabin da aka yanka sai a matsa shi cikin wannan tafarnuwa. Wannan sirrin sa wannan lemun tsami zai rage ma tafarnuwan kaifi da wari. Sannan sai a samu makilin kowanne, da nakan ce a sa fari ko kaza ko kaza, duk wanda aka samu sai a matsa shi kamar rabin brush. Brush haka yake, in ka matsa makilin zaka cika shi. Wasu haka suke, in za su yi brush sai su cika shi, kuma ba haka ake so a yi ba. To sai ka matsa kamar rabin makilin din, kamar rabin brush din, sai ka matsa a cikin wancan tafarnuwa da lemun tsami, sai ka yamutsa su, ka yamutsa su. To wannan haɗin lokaci ɗaya ake so ka gama wankewa da shi. Haɗin lokaci ɗaya ne. In ka ebo ka wanke, ka wanke, ka goge, ka goge, ka sa ruwa ka kuskure, ka ƙara ɗebowa, to wannan dai in ya ƙare ka gama. In Allah ya yarda cikin sati 2, kwana 14, in Allah da za ka fara ganin yadda haƙorinka duk dattin da yake yana fita. In ƙaiƙayin baki ne, in warin baki ne, amosanin baki, duka ku yi amfani da wannan ga yanan fi sabilillahi. Idan kun gwada kun ga yayi, an samu nasara, to a sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya ba mu lafiya.